Sai kuma a fagen daga tsakanin dakarun na Bani Yahudun Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. Abin da ya faru tun daga ranar Juma'a, Asabar, Ladi, a rahotanni da ke fitowa daga shi wannan yanki na Gaza, yan lamari shine bai musu daɗi a su sojojin na kutse, wato sojin na Bani Yahudu ba. Domin rahotanni ko da ma wani tasha ɗaya da ake kiransa Channel 17 na ƙasar ita Isra'ila na nuni da cewa Isra'ilan ta yi asarar sojoji 11 a jiya kenan ranar Lahadi, sannan kuma ta yi asarar tankokin yaƙi da dama da kuma irin motocin nan, wato armor vehicle, wato APC armor vehicle. Idan ka duba wannan taswirar na Gaza, zaka ga akwai, in ka raba ka datsa shi biyu, Gaza Strip, yankin zirin Gaza, farkon boundary ko kuma border tsakanin Gaza da kuma Isra'ila shi ake kira Beit Hanun. Har a yau ba su samu wani nasara ba ta Beit Hanun, iyakan ƙasar Isra'ila da Gaza ta arewaci. Haka zalika ko a ran Asabar sun yi asaran tankokin yaƙi guda shida, kamar yadda gidan talbijin na Al'arabiya da kuma Al Jazeera Arabic suka ruwaito, wato ta can wannan anguwa da ake kiransa Jabalia, ɗan kudu da shi wannan yanki na Beit Hanun ɗin. Sannan kuma a ɓangarori daban-daban na shi yankin Gaza, kamar yadda suka faɗa su da kansu, sun tabbatar wa duniya cewa wai da aljanu fa suke faɗa, domin ba sa sanin lokacin da dakaru ɗan gwagwarmayan Falasɗinawa ke fitowa kuma su musu kwanton ɓauna. Saboda haka tun daga waɗannan ranakun ba ƙaramin asaran tankoki suka yi ba, saboda rahotanni da ke fitowa daga yankin, idan ka haɗa su da wadda gidan tibin Al'arabiya ya bayar da wadda gidan tibin Al Jazeera Arabic ya bayar, da kuma akwai wani gidan talbijin shi na mallakan ma ƙasar Isra'ila ne kanta, ana kiransa Channel 17, ya tabbatar da cewa a jiya an yi musu wani mummunan kwanton ɓauna a yayin da suke so su kutsa kai wani sashi na shi arewacin Gaza, inda 'yan gwagwarmayan Hamas ke da ƙarfi, har ma sun rasa sojojinsu guda 11. So a rahotanni dai abin fa ba wai daɗi. Dama suna maganan Gaza, Gaza, ita wani Gaza ɗinan da kuke kallo, dama wannan fa ba shi bane fa karo na farko da Isra'ila take shiga Gaza, kuma duk idan ta shiga wuta ne ke fitar da ita. Dama ai ba wai shiga Gazan bane, shin za su iya riƙe Gaza? Gaza kuma ta fi ƙarfinsu. Yanzu rashin nasarar da suke samu a arewacin Gaza, inda ya kama tun daga shi yankin wato Beit Hanun ɗin har ka zo Jabalia, har shi kansa cikin Gaza ɗin da kuma area Shifa Hospital ɗin, babu wani nasara da ya wuce cin zali da kuma musgunawa mata masu juna da ƙananan.
Fitaccen ɗan kasuwar nan mai ra'ayin kawo sauyi Javier Milei ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar Argentina, tare kuma da yi wa magoya bayansa alkawarin farfaɗo da ƙasar da aka durƙusar. A jawabin da Mr. Milei ɗin ya yi wa dandazon magoya bayansa, ya shaida musu cewa:
Hoy comienza la reconstrucción de Argentina.
Today begins the reconstruction of Argentina. Today is an historic
Ya ce a yau za mu fara gina sabuwar Argentina. Yau rana ce mai cike da tarihi ga ƙasarmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tsamo ƙasarmu daga durƙushewar tattalin arziki. A watannin da suka gabata dai Milei ɗin ya yi fice a ƙasar, kuma ra'ayin kawo sauyin da ya yi ta kamfe a kai ya ja masa farin jini, ciki har da farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar peso da ta faɗi ƙasa warwas. Kuma matasan ƙasar na masa kallon Donald Trump ɗin Argentina. Sojojin Isra'ila sun saki ƙarin shaidun da suka ce wai sun tabbatar da ikirarinsu na Hamas na amfani da hanyar ƙarƙashin ƙasa da ke babban asibitin Al-Shifa na Gaza kan abin da suka kira ya maida su, wato sun maida ta masana'antar ta'addanci. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce suna ci gaba da bankaɗo shaidu.
We have shown what we have found till now. When we will finish this operation,
Ya ce mun nuna abin da muka gani, za kuma mu bayyana dukkan abin da muka samu da zarar mun kammala wannan aikin. Ina son in tunatar da ku mu fara aikin nan ba sai da muka tuntuɓi manajan asibitin Al-Shifa. Ma'aikatar lafiya ta Gaza dai ta ce ba za ta iya tantance sahihancin hotunan ba. Wasu hotunan da sojin suka yada sun nuna an kai Isra'ilawan da Hamas ta garkuwa da su asibitin a ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ɗin ta kaddamar da hari kan Isra'ila.
Gwamnatin Japan ta yi Allah wadai da kame jirgin ruwan dakon kaya mallakinta wanda 'yan tawayen Houthi na Yemen da wato da Iran ke marawa baya suka yi a tekun Bahar Rum. 'Yan tawayen Houthi dai sun yi ikirarin jirgin mallakin Isra'ila ne. To amma Japan ta tabbatar da jirgin dakon motocin mallakin kamfanin Nippon Yusen ne na ƙasar ta. Sakataren Majalisar Japan Hirokazu Matsuno ya yi ƙarin haske.
現在、国交省、外務省等の関係省庁が
Matsuno kenan yake cewa a yanzu haka ma'aikatu ciki har da na sufuri da ma'aikatar harkokin waje sun dukufa tattaro bayanai da kuma aiki da masu ruwa da tsaki a wasu ƙasashe domin ganin an karɓo jirgin mu da kuma ma'aikata 23 da ke ciki. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Matar tsohon shugaban Amurka Rosalynn Carter ta rasu tana da shekaru 96 a duniya. Ta dai fice kan aikin warware matsaloli da kuma lafiya, inda mijinta Jimmy Carter ya bayyana ta da nagartacciyar abokiyar zama mai ba da shawara da kuma ƙarfafa gwiwa. Ma'auratan dai sun shafe shekaru 77 da aure. Ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu da jikoki 11 da kuma mijinta Mr. Carter mai shekaru 99 a duniya. Shugaba Joe Biden ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalanta da ya ce ba za a taɓa mantawa da ita ba kan gudunmawar da ta ba da a lokacin da take fadar White House da kuma ta zamo silar farin ciki a fadar. Ma'aikatan ceto na ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da ma'aikatan nan da suka rubta a wani rami da ke tsaunukan Himalaya a Indiya. Kwanaki 8 da suka gabata ne dai aka fara wannan ƙoƙarin, inda aka yi nasarar tura musu iskar shaƙa ta oxygen da abinci da ruwan sha da abubuwan da suke buƙata. An kuma ƙara faɗaɗa aikin ceton ta hanyar ƙoƙarin haƙa rami a gefen hanyar ƙarƙashin ƙasar wadda ta rubta da ma'aikatan su 40. Wato kwamandan da ke jagorantar aiki March Naman Narula ya ce yana fatan za su yi nasara kuma mutanen har yanzu suna raye. Ramin da yana da zurfin kilomita 300 zuwa 350. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Ana sai dai har yanzu wasu yara a Najeriya ba sa samun damar zuwa makaranta.
Menene sunanka?
Suleiman.
Shekaranka nawa?
13.
Kana zuwa makaranta?
A'a.
Me yasa baka zuwa makaranta?
Ba komai, talauci ne kawai.
Menene burinka?
Ina so in zama likita.
To muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga Argentina, inda ɗan siyasan nan mai aƙidar kawo sauyi Javier Milei ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Argentina. Babban abokin hamayyarsa Sergio Massa ya kira Mr. Milei ta wayar tarho domin ya amince da shan kayi, kuma ya ce yana da muhimmanci a mutunta ƙuri'un jama'a. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Presidente electo, Javier Milei.
Lokacin da 'yar uwar Javier Milei ta sanar cewa shi ne ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar Argentina a gaban magoya bayansa a hedkwatar yaƙin neman zaɓensa. Zaɓe ne dai da aka yi fafatawa mai zafi sosai har zuwa ƙarshe. Amma tsohon mai sharhi akan al'amuran yau da kullum ne ya nasara. Javier Milei mutum ne da ake ganin yana da kamanceceniya da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro. Sai dai a yanzu ne za a ga kamun ludayinsa. Ko da yake a jawabinsa bayan da aka sanar da shi a matsayin wanda ya nasara, Mr. Milei mai aƙidar kasuwanci babu shinge ya ce aƙidar tasa za ta sa Argentina ta koma matsayinta na ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji a duniya.
El modelo de la decadencia ha llegado a su fin. No hay vuelta atrás.
Ya ce aƙidar nan da ke ƙarfafa cin hanci da rashawa da sauran ayyuka marasa kyau ta zo ƙarshe. Kowa ya ga irin sakamakon da wannan aƙida ta haifar. Daga kasancewa ƙasa mai ɗimbin arziki a duniya, a yanzu mun koma ƙasa ta 130. Rabin al'ummar ƙasar Argentina na rayuwa ne cikin baƙin talauci, yayin da kashi 10% na fama da fatara. A yau mun rungumi tsarin gudanar da kasuwanci ba tare da shinge ba. Sai dai duk da cewa magoya bayansa sun goyi bayan shirinsa na amfani da dalar Amurka a matsayin kuɗin ƙasar, amma masana tattalin arziki da dama sun ce matakin ba alheri ba ne ga tsarin kuɗin ƙasar.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan.
'Yan bindiga da dama waɗanda ke kai hare-hare da kuma satar mutane akan hanyar Abuja zuwa Kaduna da kuma yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Rundunar ta ce ta ƙaddamar da farmakin ne domin kakkaɓe 'yan bindigar da suka addabi yankin. Ga rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana.
Rundunar sojin saman ta ce rundunar ta OPWP da ke yaƙi da 'yan bindiga ce ta ƙaddamar da harin kan 'yan bindigar da ke kai hari hanyar Abuja zuwa Kaduna da kuma yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna. Mai magana da yawun rundunar, Air Commodore Edward Gabkwet, wanda ya tabbatar da harin, ya ce an kashe 'yan fashin dajin a tsaunin Doka da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Ya ce sun samu nasarar kashe waɗannan 'yan bindigar ne bayan bayanan sirrin da suka samu akan kasancewar shugaban 'yan bindigar da aka fi sani da Bodari tare da mabiyansa a tsaunin na Doka, kamar dai da ya shaida mini ta wayar tarho.
An kai hari ma wayannan 'yan bindigan da suke kidnapping mutane a hanyar Abuja, mutumin da ake kiran shi Bodari da ɗan uwan shi Nasiru. Kuma wannan Bodarin, banda kidnapping, mun ji labarin cewa shi ne ma yake kidnapping yaran makaranta da suke Kaduna hanyar Abuja nan. Ina samun bayani cewa ba wani da yake zama yau yana nan, gobe yana cin. To, da aka tabbatar da yake a wannan lokacin Allah ya sa an kai musu hari, amma dai ba za mu tabbatar ko an kashe shi Bodar da ɗan shi ba ko ba kashe shi ba, amma mun san cewa mun yi nasara an kashe wani sauran, kuma da yadda Allah ba za su sake tsare mutane a hanyar Kaduna Abuja ba.
Air Commodore Gabkwet ya ce rundunar su ba za ta sassauta ba wajen kai hare-hare akan 'yan bindigar da ke kai hare-hare da satar mutane a yankunan arewa maso yammacin Najeriya da kuma na arewa ta tsakiyar Najeriya, sannan kuma za su ci gaba da kashe su. To sai dai kuma mazauna yankin karamar hukumar Birnin Gwari sun ce duk da hare-haren sojin na Najeriya, 'yan bindigar na ci gaba da addabar yankin, kamar yadda shugaban al'umma Birnin Gwari, Zubairu Idris Abdulra'uf, dan masanin Birnin Gwari, ya shaida mini.
Yanayin tsaro za a ce kawai baina baina, domin yadda waɗannan 'yan ta'adda suka kai hari a Kakangi da wasu ƙauyaku da ke ƙarƙashin gunduman Kakangi, suka ɗebi mutane a gonaki, da kuma wasu hare-hare da suka kai a gunduman Doka da kuma ƙauyen Saulawa. Wato suna farauta ne na waɗanda suka je domin girbin amfanin gonansu. Sannan abubuwa wanda za a ce kawai an ɗan samu ɗan sauƙi shine yadda hanya daga Kaduna zuwa Birnin Gwari za a ce an ɗan samu sauƙi saboda wasu wurare da jami'an tsaro suka kakkafa na wato shinge na bincike haka.
Duk da dai ƙoƙarin jami'an tsaron Najeriya, har yanzu matsalar tsaro a ƙasar na cikin manyan ƙalubalen da ke gaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, musamman har-haren 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar da kuma barazanar Boko Haram a arewa maso gabashi da kuma kashe-kashe mai nasaba da kabilanci a wasu jihohin arewa maso tsakiyar Najeriya. Aisha Sharif Babba, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna kan batun tsaron ne a Najeriya, inda hukumomi a jihar Neja da ke arewacin ƙasar suka ce wasu jami'an tsaro na sa kai daga jihar Bayelsa da jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar ceto sama da mutane 20 tare da hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Neja. Hukumomin yankin da sun ce sun nemi ɗaukin gwamnatin jihar Neja sakamakon yadda 'yan bindigar ke musu ɗauki ɗaiɗai da hana matafiya bi ta garin Sarkin Fawa zuwa Kaduna tsawon shekaru. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana.
Shugaban karamar hukumar Munya a jihar Neja, Honorable na Jome Kuci, ya ce sun shafa tsawon shekara 5 suna fama da matsalar 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane a yankin nasu, wanda sakamakon kamari da matsalar ta yi ya sa suka tunkari gwamnatin jihar don kawo musu ɗauki, wadda kuma ta ba su jami'an tsaro na sa kai tare da kuma sauran jami'an tsaro don shawo kan matsalar. Bayan 'yan kwanaki da fara aikin, jami'an tsaron na sa kai sun ceto mutane masu yawa tare da halaka 'yan bindigar da suka matsa musu.
A shekaru kusan 6 hanyar daga Sarkin Fawa zuwa Kaduna ba a bi na saboda aikin yan bindigan nan. Sati 3 suka wuce, mai girma gwamna mun je kai koken mu, mu ya ansa koken mu, ya ba mu ma'aikata. Wannan mutanen yan wuraren Delta ɗin nan ne ba bisa suna da mutanen namu ne suka san.